Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ki damu, ku je kin ji ‘yata? To ta ce ta fita, Aminatin ta bi bayanta. Tare suka shiga falon, ta shiga gyarawa duk da babu komai na datti. Ta gama duk da kusan tare ma suka yi da Amuran, duk da hana ta da take don ita nauyin matar take ji sosai. Kicin ta shiga ta wanke kayan tas, ta gyara kicin ɗin, komai ya fito neat. Sannan ta koma wajensu. Ɗakin da ta koma ta tura a hankali, a zaune ta same shi ya wanka ya saka kaya. Yana ƙoƙarin saka links a hannunsa. My wife, har ka tashi? Shi ne kika tashi kika ƙi tashi na ko? Kika saka na makara. Na zata ba da wuri za ka fita ba ai. Kin ga fa a yadda na so 9 na bar gidan nan, amma ji har 11 da wani abu. Allah, Allah ni ba zan yarda ba. Dariya ta saka gani yadda yake yi, shi ma ya yi dariyar ya taso ya riƙo ta. Dariya ko? A'a, da gaske ba dariya nake ba. To menene? Kawai bari na yi wanka. Da sauri ya sake ta ya matsa baya, what? Wannan amaryar tawa wace kala ce? Kunya ta ji ta yi saurin cewa ai ɗazu fa na yi, shi ne yanzu zan sake yi. Kai anya, wannan amaryar tawa kuwa anya anya. Ƙin magana ta yi ta wuce toilet ɗin da sauri, ta manta ko towel ba ta ɗauka ba. Gefen gadon ya koma ya zauna yana ƙunshe dariyarsa. He cannot wait a yi diramar da za a yi idan ta tashi fitowa. Yana nan zaune wayarsa a hannunsa yana faman dannawa, lokaci-lokaci yana kallon ƙofar toilet ɗin. Knocking ta yi ya tashi yana ajiye wayar, sannan ya nannaɗe hannun rigarsa ya tsaya a ƙofar yana riƙe ƙugunsa. Ya aka yi? Please, towel za ka bani da hijab ɗina. A nawa? Na'am, na ce a nawa? Kin san ba aikin banza haka nan. Please, please, ni ma. Please. Ya kwaikwayi muryarta. Please, please. Ɗauko mata towel ɗin yayi ya tsaya a ƙofar ya ce gashi. Hannu ta zo za ta karɓa ya ɗauke, ya sake cewa gashi. Ta kuma miƙo hannun ya sake ɗaukewa yana dariya. Bari na shigo na baki. Da sauri ta rufe ƙofar ta murza key, ya kwashe da dariya sosai. Allah ke matsoraciya ce ta gaske. Buɗe ki karɓa ki yi sauri, I'm hungry. Buɗewa ta ya miƙa mata, ya yi kamar ya bar wajen, maimakon ya bar wajen sai ya haɗe hannayensa a ƙirji ya jingina da jikin miron ɗakin. Saitin toilet ɗin. Da ƙarfinta ta fito, a tunaninta baya ɗakin, tirus ta ganin mutum a tsaye. Ta yi kamar ta koma, gashi babu damar komawar. Kamar munafuka haka ta wuce shi sumsum, ta buɗe wardrobe ta ɗauko kayan da za ta saka. Ta sake zuwa za ta wuce shi ta koma toilet, ya sha gabanta. Let me help you. Ya miƙa hannu ya karɓi kayan, da sauri ta sa hannu za ta karɓa ya ɗaga sama. Don't be stubborn. Taimakawa kawai zan. Kafaɗarta ya kama ya zaunar da ita a gaban mirror, ya buɗe mata ban ya ajiye mata a gabanta. Yana kallon yanayin fuskar ta cikin madubin kamar ka ce ƙet ta fita da gudu. Murmushi ya a ransa ya raya akwai lokaci. Rankwaɓowa ya saitin kunnenta, Mrs. Muhammad Sultan, ba dai tsoro ba. Anyway, za a yi wani aiki yanzu dai, ki shirya a natse, ina jiran ki a falo. Kafin ki gama bari na je mu gaisa da su maman yara. Juyawa ya fita, ta sauke ajiyar zuciya tana ƙanƙame jikinta. Abubuwa da yawa suka saka take son Sultan, ciki har da wannan ɓangaren nasa. He is so caring, idan ka gan shi haka kamar ba shi ba. Amma idan yana wani abun hmm. Sai kuma wani gefen na zuciyarta ya tunasar da ita ki yi addu'a. Allah ya sa ya ɗore a hakan, insha Allah. Ta furta a fili sannan ta shiga shiryawa a natse kamar yadda ya ce ɗin. Tana yi tana blushing ita kaɗai. Ko da ta fito har ya buɗe breakfast ɗin. Ya haɗa musu tea, tana zama suka yi bismillah suka soma ci har suka gama babu wanda ya magana. Sai kallonta kawai da Sultan ɗin yake ta faman yana murmushi. Miƙewa ya yi, ya hamdala ya ce zan fita. Take care of yourself. Zan iya dawowa late, idan akwai wani abun just give me a call. Ok, a dawo lafiya. Allah ya sa. Za ta miƙe ya ce ta zauna ta ƙarasa breakfast ɗin. Hannu ta ɗaga masa alamar bye bye. Ya fice, ita kuma ta ƙarasa cin abincin, ta tattare wajen ta gyara. Ta zauna ta kunna TV. Yinin ranar bai zauna ba sam. Ya kira Gimbiya sun yi magana, ya ƙara kwantar mata da hankali sosai.
Ta ce masa mai martaba ma ya motsa har ya yi magana duk da ba a ji me ya ce ba. Daga nan ya asibitin, daga asibiti ya wuce wajen da Madaki yake tsare, inda yake samun labarin ashe Madakin bayan abubuwan da ya yi yana cikin manyan masu supplying bullet da ake amfani da su wajen kai hare-haren da ke damun ƙasar nan. Ya yi mamaki sosai yadda wai a ce musulmi akan abin duniya zai iya salwantar da rayuwar wasu mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Dole case ɗin ya sake zafi sosai. Sai ya zama ma kamar sun ajiye case ɗin kidnapping Amran da ya yi, an shiga wannan babban case ɗin. La'asar liƙis ya gama ya nufi gidansu. Ya samu Daddy a harabar gidan yana zaune ya yi nisa a tunani, wanda sam bai ji sallamar Sultan ɗin ba sai da ya zauna gefensa. Sultan, kai ne? Ni ne Daddy, barka da gida. Ina wuni? Lafiya lau Sultan, kuna lafiya, ya jikin Amra? Da sauƙi alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi, amin ya Allah. Safwan ma jiki ya yi kyau. Sai ya ƙarashi kawai, na ce dai kar ku sallame shi saboda ciwon nan. Na ce dai kar su sallame shi saboda ciwon nan. A jiki ya yi kyau. Wa ya ɗauka ma zai rayu? Haka ne, Allah ƙara sauƙi, amin ya Allah. Allah ya yi muku albarka. Na je wajen Madaki ɗazu. Abubuwan dai babu daɗi, suna kan bincike dai har yanzu. Allah ya rufe asiri ya ba da sa'a. Kawai Daddy ya ce yana girgiza kansa. Maganar tafiyar sai ya ma Daddy ya musu addu'a sannan ya sallama ya tafi. Maimakon ya wuce gida sai ya tsaya wajen Mubarak suka yi magana sosai sannan ya tafi. Tun da ya tafi babu abin da ta yi sai kallo da danna waya sai bayan da ta yi sallar la'asar. Ta tashi ta ɗora girki, haɗaɗɗen girki irin wanda ta san Sultan ɗin na so. Dama ita a wannan ɓangaren ba baya ba ce. Cikin ƙwarewa ta yi komai ta kammala a daidai lokacin da ya dace, ita ɗin mutum ce mai kazar-kazar. Musamman a wajen girki da aikin gida saboda su ne abubuwan da ta fi so fiye da komai. Hannunta ta wanke a gaban sink ta sa ɗan ƙaramin towel ta tsane su tana sake duba komai. Mutum ce ita mai matuƙar tsafta da ƙyanƙyami. Hakan ya sa take aiwatar da komai cikin tsantsani da taka tsantsan haɗi da zallar ƙwarewa. A tsakiyar falon yanzu ma ta jera komai don ta lura kamar ya fi sakewa a ƙasan fiye da saman dining ɗin. Sai da ta sake kallon komai ta tabbatar ya yi. Ta yi murmushi ta yi saurin faɗawa ta yi wanka a gurguje. Ganin lokaci ya ja. Light makeup ta yi mara hayaniya, ta saka wasu kayanta na cikin lefe, riga da siket ne masu kama da 'yan kanti. Ta gyara kanta ta saka turaren gashi mai daɗin ƙamshi sannan ta bi ko'ina da humra da turarurruka masu sanyin ƙamshi. Sai da ta gama komai ta zauna sannan ta ji shigowarsa. Yau babu wani tunani ta fita da sauri ta buɗe ƙofar. Ta gama jira ya shigo da motar ya rufe gidan. Sannan ta fita ta ƙarasa kafin ya ƙaraso suka haɗu a hanya. Tubarkallah. Ya ce yana murmushi. Welcome home, thanks dear. Hugging ɗinta ya yi suka ɗunguma suka shiga ciki, duk yadda take sinnewa sai da ya saka ta saki jikinta da shi fiye da ɗazun. Suka ci abinci yana ta santi sannan ya ce zai wanka. Tashi dai ta shiga ciki domin haɗa masa ruwan wankan sai gashi ya shigo ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ya saka ƙafa ya tura ƙofar toilet ɗin ta rufe ya murɗa key yana kashe mata ido. Bari mu yi wanka, ya ce yana matsawa kusa da ita. A matuƙar tsorace take ta yi saurin cewa wallahi na yi. Ban ma daɗe da yi ba, na sani, na gani ma ai. Kawai ƙarawa za ki yi, wayyo Allah. Ni wallahi na yi wanka. Sannan ta fita ta ƙarasa kafin ya ƙaraso suka haɗu a hanya. Bari mu ga, ya matso ta sosai ya saka hannunsa ya zagaye waist ɗinta ya ɗora fuskarsa a saman kafaɗarta. You look cute idan kina jin tsoro. Ba wani abu na ce ba fa, just wanka, ke kamar wata 'yar garin can. Shiru ta bata tanka ba don ta san tun da ya yi niyyar sai ya yi, sai kawai ta rufe idonta. Tana jin shi yana kiɗansa da rawarsa shi kaɗai. Daren ranar ya sake zama memorable a wajensa kusan ma fiye da na farkon, amma ban da wajen Amra. Ga yadda garin ya saki babu zafi sai iska da ke kaɗawa mai daɗin gaske. Jawo ta ya yi gaba ɗaya jikinsa ya hugging nata so tight kamar wani zai ƙwace ta. Da haka barci mai ƙarfi ya kwashe su. Ana gobe za su tafi ya kai ta gida, tun safe ya wuce asibiti. Ya ji daɗin ganin jikin Safwan ya sake sauƙi sosai, sun daɗe suna hira don a can ya cinye fiye da rabin lokaci, daga nan suka fita tare da Adnan. Suka siyo abubuwa sannan suka wuce gida. Tare suka shiga gidan da Adnan, suna zaune da Umma suna hira suka sallama suka shiga.
Sai ga Sultan ya kasa ɗaga kai ya kalli Umma. Ya yi ta sinne kai. Afra da Adnan na tsokanarsa bai kula su ba sai Umma ce ta hana su sannan ta tashi ta ba su waje. Abinci aka kawo musu suka ci sannan suka tafi inda suka wuce gidan Hajiya bayan sun jira Abba ya zo. Sun masa sallama. Babu wani karɓa da Hajiyan ta yi wa Sultan ɗin, don har yanzu ba wai ta huce ba ne. Ba kuma ta gamsu da Sultan ɗin ba kamar wanda shi ne ya zaɓa wa kansa rayuwa a haka. Ba su wani daɗe ba suka yi mata sallama suka tafi suna zuwa ƙarasa haɗa abin da za su haɗa kawai suka yi suka kwanta saboda su tashi da wuri. Jirgin ƙarfe 11 na safe za su hau saboda haka kafin lokacin sun gama shirya komai. Adnan da zai kai su airport shi da Afra tuni sun zo har da Umaima da Mama. Da tun jiya dama ita a asibitin ya mata sallamarsa. Sai ga ta tare da su Adnan ɗin babu wanda ya tunani a cikinsu. Ba su wani ɓata lokaci ba suka wuce airport ɗin suna zuwa ba su daɗe sosai ba. Aka kira su suka yi sallama da kowa. Idon Umaima a kan Sultan yana sallama da mutane. Kuka ne ta ji ya zo mata ta yi saurin maida su tana ƙarfafa wa kanta. Ta fi ƙarfin hakan tunda ta riga da ta gama shirya abin da kawai za ta yi. Don ba za ta zauna son sa ya kashe ta a banza ba. Shi yana can yana watayawarsa. Ta so da ita aka yi tafiyar nan amma babu komai rai dai. Hannunta ya kama ganin yadda idonta ya cicciko. Ya mintsine ta kaɗan ta yi saurin kallonsa ya girgiza mata kai yana murmushi. Har suka gama duk abin da ya kamata su yi hannunsa na sarƙe a cikin nata. Ta rasa dalilin da ya sa yake son riƙe hannunta ko da yaushe. Ko hakan na cikin abin da yake so ne bata sani ba. Sai da suka dangana da wajen zamansa a cikin jirgin sannan ya sake ta. Ta zauna shi ma ya zauna kusa da ita. Ya cije bakinsa kaɗan a lokacin da ya yi tunanin halin da mai martaba yake ciki. Idan ya tuna sai ya ji kaso mafi yawa na murnar da yake ta ragu. Musamman da yake jin kamar wannan ɗin shine ganinsa da su na farko. Tana lura da shi yadda yanayinsa ya canza duk sai ta ji babu daɗi. Ta san kuma abin da yake damunsa duk kuwa da yadda yake ƙoƙarin daurewa. Fuskarsa kaɗai ta isa ta fallasa asirin zuciyarsa amma ƙarfin zuciya irin tasa ta gaza nuna gajiyawa ko kuma sarewa akan abubuwan da suka faru da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai ma ƙoƙari da yake wajen ganin ya faranta wa duk wanda yake tare da shi. Ta san da gaske yana cike da damuwa amma bata san ta yadda za ta fara taimaka masa ba. Rufe idonta ta yi ta jingina da saman kujerar tana sauke ajiyar zuciya. Ta yi nisa a tunani har bata san sanda aka yi sanarwar jirgi zai tashi ba. Jinsa kawai ta yi dab da ita, yana ƙoƙarin ɗaura mata belt ɗin. Bata yi motsi ba har ya gama ta buɗe idonta daidai lokacin da yake ƙoƙarin ɗaga kansa. Idonta ya haɗu cikin nasa, wanda ta ga ya sake canza kala sosai. Ya Sultan, insha Allah komai zai dawo daidai. Insha Allah. Ya amsa a hankali yana hasaso yadda komai zai dawo daidai. Yadda rayuwarsa da ta Safwan za ta yi juyi zuwa wani bigire na daban. Bigiren da ba su taɓa tunani ko hasashen kasancewa a ciki ba. A yanzu ya fi tausayin Safwan a kansa. Ya fi tausayin Muhammad a kansu baki ɗaya. Don kusan shi aka fi cuta duk ciki. Babu wani isasshen ilimi sai wahalar rayuwa. Ta wannan ɓangaren zai iya cewa su ba ƙaramin gata Allah ya musu ba. Dan da sun taso cikin masarautar ba lallai su sami ilimi kamar haka ba. Gaba ɗaya za su kuɗinɗine kansu ne a sha'anin sarauta. Tafiyar 12 hours da 'yan mintuna ta kai su kasancewar dukkaninsu ba baƙin ƙasar ba ne. Ya sa kai tsaye suka san abin da ya kamata su yi. Hotel ɗin da Sultan ya musu booking tun a gida suka wuce kai tsaye. Nan yake so su fara sauka kafin su nufi asibitin duk da bai riga ya kira Gimbiya ya sanar mata da zuwan nasu ba. Sai da suka fara wanka suka gabatar da sallolin da suka tsere musu, sannan ya musu odar abinci cikin hotel ɗin. Suka ci, suna gama ci ya miƙe ya ce mata zai je ya dawo, kamar ta ce za ta bi shi sai kuma ta fasa ta kwanta tana jin babu daɗi. Yana fita ya kira wayar Gimbiya ba ta ɗaga ba da farko. Ya riga ya san asibitin da mai martaba yake zuwa sai kawai ya nufi can ɗin. Kafin ya ƙarasa ta kira shi back. Ya ɗaga ya ce mata ya kusa ƙarasowa asibitin. Murna ta hau yi ta faɗa masa inda suke idan ya shigo sannan ta kashe. Matsawa ta yi gaban gadon mai martaban da ya farka tun ɗazun har ma suka yi magana inda ya mata maganar da ta yi matuƙar ba ta mamaki. Maganar da ta ɗau lokaci mai tsawo tana buƙatar ji daga bakin shi amma ba ta taɓa ji ba tun zuwansu ƙasar. Gida za mu koma Gimbiya. Zaman mu ya ƙare a nan.
Murmushi ta da ta tuna maganar da ya gama yi mata ɗazun. Maganar da ya gama mata ɗazu-ɗazun nan. Maganar da ta saka ta cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Murnarta ta kasa ɓoyuwa, ta kuma yi mamakin canzawar mai martaba bayan farkawarsa. Abin da ya ƙara bata mamaki da shi shine yadda gaba ɗaya ya canza ya dawo ainihin mai martabansa wanda ta sani a shekarun baya a cikin masarautar Saji, ba mai martaban da ta sani a Kanada ba ne. Ƙwayar idonsa kawai ta kalla ta yarda da cewa mulki ba ƙarya ba ne. Tun bayan ya mata maganar bai sake cewa komai ba, ya shiru kamar ba shi ba. Sultan yana hanya. Ta ce tana tsayawa ta wajen ƙafarsa, bai ɗago ba kwata-kwata kamar yadda ta yi tunani. Sai kallonta da ya ɗaga mata kai alamar to. Jiki a sanyaye ta koma ta zauna tana mamakin abin da zai sauya mijin nata haka farat ta ɗaya. Tsayawa ya ƙofar ɗakin ya ƙura wa ɗakin ido kamar an sassare ƙafarsa. Haka ya ji. Ya kasa ɗaga ta ya ja ta zuwa inda zuciyarsa ke tura shi. Ya jima a hakan bai san yaya za su karɓe shi ba, bai kuma san takamaimai me zai ce musu ba kai tsaye. Ni ne ɗanku Sultan ko me? Girgiza kai ya yi sallama a hankali ya tura ƙofar. Tun kafin ƙofar ta gama buɗewa Gimbiya ta ga mai martaba ya yunƙura zai tashi. Fuskarsa ɗauke da wani yanayi mai wuyar fassarawa. Da sauri ta ƙarasa ta yi ƙoƙarin taimaka masa amma sai ya dakatar da ita. Ya zauna sosai ta saka masa filo ta saman kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.